Tun daga shekarar 1992 ne Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Afirka (CAF) ta karɓi ragamar bayar da kyautar gwarzon ɗan wasan nahiyar a duk shekara domin karrama wanda ya fi nuna bajinta, la'akari da irin rawar da ya taka a duniyarsa ta ƙwallo. Daga wancan lokacin zuwa yanzu, tarihi ya nuna irin jerin 'yan wasan da suka taɓa samun nasarar tafiya gida da wannan kyauta, har ma da waɗanda suka fi kowa samunta. Samuel Eto'o ɗan asalin ƙasar Kamaru ne kan gaba da samun kyautar gwarzon ɗan ƙwallon Afirka, inda ya lashe kyautar har sau huɗu a shekarun 2003, 2004 da 2005, sai kuma 2010. Hakan ya sa ya zama wanda ya fi kowa samun wannan lambar yabo a tarihi. Kazalika akwai Yaya Toure ɗan asalin ƙasar Ivory Coast, wanda ya fafatawa ƙungiyoyi irin su Manchester City da kuma Barcelona wasa, shi ma ya lashe kyautar har sau huɗu. Sauran fitattun gwarazan 'yan ƙwallon sun haɗa da Abedi Pele na ƙasar Ghana da George Weah na Liberia da suke da guda uku-uku. Taurarin 'yan wasa irin su Didier Drogba da Kanu Nwankwo, Mohamed Salah da Sadio Mane kuwa sun lashe kyautar har sau biyu-biyu. Akwai kuma 'yan wasan Najeriya irin su Ademola Lookman da Victor Osimhen sun taɓa lashewa baya ga Riyad Mahrez, Aubameyang, Emmanuel Adebayor da sauransu. Na baya-bayan nan shi ne Achraf Hakimi ɗan asalin ƙasar Morocco, wanda ya shiga jerin gwarazan bayan ya lashe kyautar a shekarar 2025. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.